Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. So barkanku da sake zuwa channel namu da Lamido Hausa Mathematics Class. So a previous class namu mun yi magana akan addition without remainder. Addition da ba a wani carrying, ba a wani remainder kaza, remainder kaza, wani waye. So yanzu yau muna so mu yi magana akan remainder, addition with remainder, wanda ake carrying da ake wani waye duka. So kamar yanzu wayannan questions da muke gani, number one aka ce add up 578 and 263, wato a haɗa 578 da 263. To kaga in baka manta ba dai, place value naka, wato tun da wayannan digits namu guda uku ne, kaga yanzu za mu saka unit, tens da kuma 100. Kaga guda uku kenan, sai ka jera su 5 7 8, sannan sai ka sa waɗannan 2 6 3. So idan ka haɗa su wannan, kaga yanzu idan ka ce 8 plus 3, wato takwas ka haɗa da uku, zai baka nawa? 11. Kaga 11 ba zai yi ka sa shi a nan wajen ba. To ya za ka yi? Ga 11n ka, sai ka sa wannan number da yake ƙarshe, ka bar wannan da yake farkon. Kaga wannan number da yake ƙarshe 1 ne, sai ka sa shi. Wannan da yake farkon kuma sai ka ɗauke shi a matsayin remainder naka, kai carrying nashi. Shine addition with remainder kenan, with carrying. Kaga za mu yi carrying mu kashi nan. Kaga sai ka zo ka ce 7 plus 6, wato bakwai ka haɗa da shida kenan, zai baka nawa? 13. To 13 sai ka haɗa da wannan ɗayan naka da ka ɗauko, ka 14 kenan. Sai ka rubuta 14n ka, sai ka ɗau wannan number ƙarshen ne ka sa shi a nan, huɗu. Wannan ɗayan kuma ka sake carrying ɗinta kuma ka kata nan. Kaga sai ka ce biyar ka haɗa da biyu, kaga 5 plus 2 kenan, ya baka nawa? Ya baka bakwai. Ka haɗa da wannan ɗayan naka, kar ka manta da shi. Ka haɗa da wannan ɗayan naka, ya baka nawa? Takwas kenan ko? Kaga takwas, kaga 841 kenan, shine answer ka. Ka gama addition naka with remainder kenan. Haka idan ka zo ka wannan question na biyu, aka ce add 35, kaga za ka saka, tunda wannan digit guda huɗu huɗu ne, kaga za mu sa place value mu guda huɗu kenan, unit, tens, hundred da kuma thousand. Ka guda huɗu, sai mu jera su 3 5 6 2, sannan 1728, sai mu sa 1 7 2 8, sannan ka sa sign ɗinka na addition saboda ka nuna mana cewa addition kake yi. Idan subtraction ne ma ka saka, saboda kar a zo a ga a za a tambaye ko me kake. In ka sa wannan sign ɗin, an san me kake yi. Kaga sai ka ce 2 plus 8, biyu ka haɗa da takwas, kaga ya baka 10. To amma ba za ka duka goman nan ka sa a nan ba, sai ka rubuta goman ka a gefe, sai ka ɗau wannan number na ƙarshen, wato 0, sai ka sa shi a nan, sai ka ɗau wannan 1 ɗin kuma kai carry ɗinta ka ta nan. Kaga shi da idan ka haɗa da biyu ya baka nawa? Takwas. Sai kar ka manta dai da wannan 1 ɗin naka haɗa da shi, kaga ya baka tara ko? Kaga yanzu za ka iya sa taran ka ba tare da kai wani ɗebe ba. Sannan nan wajen biyar ka haɗa da bakwai ya baka nawa? 12 kenan. So 12n ka ba zai ka sa a nan ba, sai ka rubuta shi a nan. Sai ka ɗau wannan number ƙarshen naka 2 ka sa a nan, wannan 1 ɗin kuma sai ka ɗauke ta ka ta na gaba. Kaga in ka kata nan, uku idan ka haɗa da ɗaya ya baka nawa? Kaga huɗu ko? To huɗu ka haɗa shi da wannan ɗayan naka, kar dai ka manta da shi, kaga ya baka biyar. To shine biyar ɗinka za ka sa a nan, sai ka ja layi abunka. Shikenan, ka gama addition naka. Yanzu ka haɗa 3,562 da 1,728, ka haɗa su ya baka 5,290. Shine haɗawa kenan idan ma akwai remainder. Wannan shine haɗawa mai remainder wanda muka yi a baya, kuma shine haɗawa wanda ba shi da remainder. So wannan na ukun kuma aka ce add up 372 and 496, wato ka haɗa 372 da 496. So ku haɗa mana wannan, sannan ku ajiye mana answers naku a comment section. Mun gode da kallon bidiyo namu. Sannan idan ku subscribe YouTube channel namu at Lamido Hausa Mathematics Class da Facebook page namu, ku yi following. Mun gode, sannan ku share.